Kuyanga, littafi na biyar. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda Mai Martaba ya hau shafa kan Lamido yana faɗin, "Ka cancanci hakan Lamido, fata na har kullum abin da ka yi min na faranta, wato Ubangijin Allah ya faranta maka kai ma." Allah sarki, wannan kenan wadda ni ma nake cewa masoyana da ke ko ina, yanda kuke faranta min kuma Allah ya faranta muku. Amin summa amin. Sai kuma ɗan roko da zan yi akan wasu halayya da ake cewa na ɗauko sabo, duk da cewa abubuwan ne sai a hankali, a kuma dinga yi mana uzuri, ayyukan ne sai a hankali. Amin text ba lallai na samu daman iya mutum reply ba, to fa a yi mun uzuri a kuma yi haƙuri. Ba ganganci ba ne ke sa haka, yanayin aiki ne. Don gaskiya kwanan nan ina ji ana korafe-korafe a kaina ba ɗan kaɗan kaɗan ba. To dai fata na, idan naku yi kuskure, ku zaunar da shi ku ja masa kunne akan kar ya sake, ba a tsaya a yi surutai gefe-gefe ba. A rayuwa ina son mutumin da idan na yi kuskure ya kira ni ya man faɗa akan abin da na yi ba daidai ba. Don idan ba masoyinka ba, ba wanda zai fito ya faɗa maka gaskiya akan ga abin da ka yi bai kyautu ba ko bai kamata ba. To masoyana da ke ko'ina, ina godiya, kuma na samu masoyan da suka fito fili suka faɗa min abin da nake bai kamata ba. Na ji kuma na gode da shawarwarinku sosai sosai, amma dai a koda yaushe ba zan daina faɗar cewa a ci gaba da mana uzuri da haƙuri ba, saboda yanayin ayyuka. Gaskiya ayyukan ne sun mana yawa sosai, especially an turo maka text a WhatsApp nan dai, idan ba a maka magana ba akalla mutane za su iya kai 1000 ko 100 da. To mutane 100 da ka samu ka yi wa wannan reply, wallahi sai ka sha'afa ba ka yi wa wannan reply ba. To shi kuma shi kenan yana ganin baka masa reply ba, ya hau zage-zage da surutan da basu kamata ba. A ai dan Salma ko Sadiq ko bin Hamza ko Waliyullah a ba sa son amsa text na mutum, ana musu magana ba za su amsa ba. Ba haka ba, wani kuma sai ku ji a ai ba sa haka, don saboda shi daga yin magana an masa reply. Wataƙila ma kai da ka riga ba a samu an maka ba, sai kuma wanda ya yi daga baya. To duk dai saboda ayyukan ne sai a mana uzuri da kuma mana haƙuri, a haɗe da kuma yawan jama'a. To masoyana, ina dai godiya sosai da kulawar ku gare ni. Kuma ɗaura kawai a cikin labarin namu na Kuyanga don jin yadda za ta kaya. Lamido ya amsa da amin amin. Sai da sarki ya ba da umarnin tafiya sannan kowa ya tashi ya yi masa guri. Jakadiya har sashin Fatu ta bisu tana rankaɗa kuɗa tare da fara yi masa kirari na sarakai, sai da faranta musu rai da kalamanta gare su masu daɗin saurare sannan ta fito. Jakadiya tana barin ɓangaren Fatu ta wuce sashen Umma domin taya ta jimami da alheri, tunda ta fi kowa sanin yadda Umma take da burin ta ga Yariman ya zamo sarki. Tartarar da Umma tana waya da Yarima tana bashi labarin komai da ya faru, sannan ta bashi izinin akan ya dawo gida maza-maza, akwai abin da take shirya masa akai. Yarima ya amsa da to, zai dawo nan da kwana 3 ko 2. Kai Umma ta haɗa da gwiwa tare da yin shiru tana ta kai minti 30. Jakadiya na gefe tana so ta fara kawo gulma da soki burutsin karya da ta saba don ta sami fada a gun Fulanin. Umma ta ɗago ta kalle ta ta ce mata, "Jakadiya, je ki kya dawo anjima, a yanzu ba zan iya magana ba, ina cikin wani hali banda lokacin da zan ci gaba da wata magana. Ki bari na huta da wannan bakin cikin da na ɗauko a fada." Sum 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 jakadiya ta tashi ta fice gwiwa a sake. Ita ko Kuyanga kwana ta yi ba ci ba sha, sai da kira a kwana na biyu da yin abin sannan Zulaihat da ta matsa mata ta ci abinci kaɗan duk ta saka damuwa a cikin ranta. Zulaihat ta ce mata, "Wallahi ki gode wa Allah ma a yanzu ji nake dama ni ce ke. Kuma na san ba ni kaɗai ke wannan tunanin cikin bayan gidan nan ba, domin kin zama 'yar baiwa tun daga shi Allah ya kusa 'yan taki. Za ki zamo matar sarki, sarkar sarki, uwar shege ko shegiya kuma ba?" Cewar Zinatun tana matsar kwalla. Zulaihat ta ce, "Ki bar faɗin hakan, domin in ma shege ne ko shegiya duk kafin ya fito duniya ne.
Ko ta fito duniya ne, domin kin ji ta bakin sarki ya karɓa, kuma za a bashi kulawa, zai zamo tamkar ɗa ko ‘ya mai ‘yanci. To balle Lamido na tare da ke, kin yi matsayin da ba kowace za ta iya kasa shi ba a cikinmu kuyangin gidan nan, ke ma kin san hakan. Zinatu ta ce, Ke kike ta wannan tunanin, ni tunanina ya tafi ga masoyina Mahabub, tausayinsa nake ji yanzu shikenan. Zulaihat ta ɗaga mata hannu, saurara ni karki dame ni da zancensa, domin ban ga yayi hoɓɓasa ya nuna soyayyar da yake miki ba a gun ɗan, don da a ce san da yake miki har zuci ne, da kafin Lamido ya ce wani abu aka yi tunani shi zai ce, dan Allah ki cire shi a ranki, tunda yanzu ba ki kaɗai bace ba, ba fa a son mai ciki da shiga damuwa, balle kuma abin da zaki haifa. Mai matsayi ne a gidan. Zinatu ta ce, Zulaihat, da alama baki san raɗaɗin soyayya a zuci ba. Ni Lamido baya gabana, mulkin gidan nan baya gabana ko arzikinsu, kawai matsayina nake tunawa a yanzu. Zulaihat ta ce, ke ni fa Allah na godewa da bai nufi Mahabub da magana a kanki ba a gun, don na tabbata da tuni Lamido bai ce komai ba. Sallamar wata 'yar matashiyar yarinya ce cikin bayi ta shigo ɗakin nasu, ta katse ta, ta shigo musu da ladabi ta gaida su. Zulaihat ta ce, Laminde, ya aka yi, akwai wani abu ne? Laminde ta ce, Ustaz ne ya ce Zinatu ta je yana waje. Da sauri Zinatun ta ce mata, ki je maza ki ce masa ina zuwa. Ta zira hijab ta bi bayan Laminde da ta fita da mintuna 3. Yau ya canja gurin tsayuwa can gefen hanya ya ja tunga ya tsaya yana jiranta. Tun daga nesa ya kura mata idanu yana kallonta, ta yi haske, fuskarta ta zamo ‘yar kuyas, ta yi kyau sai dai ta rame. Ta karasa gare shi da sallama ta gaida shi, ya amsa yana kallonta yana faɗin, Zina, ina son ki amma dole in barki, yanzu kin man nisa, kin fi ƙarfi na. Ta katse shi da cewa, ka daina faɗin haka, komai nufin Allah ne, matar mutum kabarinsa, sai ka ga muna tamu ne, Allah na nasa, zai iya kuma canza lamarin a duk sanda ya so, ba mu zata ba, kai fa malami ne, ka san hakan. Ka zama mai tawakkali mana. Ka zama mai tawakkali mana, kana fa da sani. Ya ce, duk na susuce Zinatu, a yanzu ne a kwanakin nan biyu da faruwar lamarin na ji kaunarki ta karu a raina tamkar ana kara rura wutar ta ma. Ko kin san Yarima ya dawo gida a daren jiya, labarin ya karaɗe gidan nan? Sarki ko kallonsa bai yi ba, har yanzu ya yi fushi da shi kuma duk akan ke? Duk da gabanta ya faɗi jin ya ambaci sunan Yarima, sai bata nuna ba a fuskarta. Ta dake kawai tare da kawar da maganar ma ta ce masa, ko a wani hali nake ba zan manta da kai ba, ba kuma zan daina son ka ba. Kai ne kaɗai wanda na so a farko da ƙarshe a cikin duniyar nan. A daidai lokacin da kuyanga ke furtawa Mahabub wannan daddaɗan kalma, wannan kalmar daidai lokacin ne Allah ya kawo Yarima ya zo zai gifta ta gun, ya hango su, ya biyo ta jikin katangar da suke tsaye, kunnensa ya ɗebo masa wannan kalami da muryarsa ya watso a kunnensa. Ya ja da sauri ya tsaya, baya so su gan shi domin dan ita kawai ya biyo ta gurin. Rintsa idanuwansa ya yi, wani abu ya ji yana masa yawo a kirjinsa. Tabbas yau ya kara aminta da zargin da yake mata na soyayya da Mahabub, duk da ta taɓa tabbatar masa, amma kalamanta na yau ya kara bashi haske. Ya dace kansa domin wani hali ya shiga a kanta, ya dawo a dalilinta. Tun da ya haɗa kayansa ya bar ƙasar, ya koma Turai ya kasa sakat. Allah ya jarabce shi da azababbiyar kaunarta da ya ji batun da mahaifiyarsa ta gaya masa na Lamido zai aure ta. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, domin ya san shirinsa ya gama ɓaci. Neman ta yake yi ido a rufe, ruwa a jallo don su keɓe, ya nuna mata nadamarsa, ya amshi cikin nasa domin ta yarda da shi, ya kuma roki alfarmar ta raka shi gun sarki ta taya shi neman yafiya. Ya san ita ɗin mai haƙuri ce da biyayya, ba zai sha wahalar ta ba. Wai shin ma ta wace hanyar zai samu hakan? Anya bai makaro ba kuwa? Masu saurare, ku fito ku gaya min ni kam, ya aka ya dai? Bai makara ba? Kuma je zuwa in ma ya makaran ne to kuma je dai.
A sanye Yarima ya juyo da baya don gara ya koma kada wani cikinsu ya gansa su raina shi. Ya koma sashin mahaifiyarsa ya tarar da ita tana ta Safa da Marwa a tsakiyar ɗakinta, tana buga hannunta ɗaya cikin ɗaya, tana kwafa da alamar har yanzu ranta a ɓace yake, tana kuma cikin halin damuwa. Tana ganin sa ta hau faɗin, "Ya aka, Yarima, ka same ta ne?" Ya zauna akan kushin yana faɗin, "Ban sami ganawa da ita ba Umma, na tarar da ita ne da wani kazamin bawa da take so." Umma ta katse shi da sauri. "Au, dama a cikin gidan nan ma akwai wanda take soyayya da shi? Ashe haka ta zama yarinyar. To da alama ma cikin a gida ta yi shi kenan." Yarima ya ɗago da sauri ya dubi mahaifiyarsa da jajayen ido ya ce, "A'a Umma, tun jiya da na dawo na gaya miki cewar wannan cikin fa nawa ne. Kada ki kakkaɓa wa wani makaskanci mana, jini na ne kuma na karɓa." "Dakata," ta dakatar da shi da ɗaga murya ranta a ɓace. "Wai ba za ka daina kiran cikin jikin kuyanga da sunan mallakinka ba? Wallahi in kai ka karɓa to ni ban karɓa ba, domin ba zan yarda da shege a ce shi ne jikana ba. Jikan ma a jikin baiwa, Allah ya kiyaye, da ma a jikin wata baturiya ne ko 'yar sarauta da sauƙi." Yarima ya ce, "Amma ai Umma, shi mahaifina ya karɓa, balantana ke da kike mace kika fi so na." Ta ce, "Dan babanka ya karɓa bai dame ni ba, domin ya karɓa ne da wata manufa a ransa, tunda baya son a zage shi ba kuma ya so ɗan da za a haifa ya tashi ya rasa madafa, amma na san ba har zuciya ya karɓa ba." "Ki daina faɗar haka Umma." "Sai na faɗa ɗin, kai da baka san inda yake maka ciwo ba, baka ma damu da kyautar kujerar sarauta da aka kaiwa Lamido ba." Yarima ya ce, "Ni wannan kan baya gabana, fata na dai a yanzu kuyanga Zinatu ta amince da abin da na zo da shi, saboda Allah ya jarabce ni da kaunarta. Umma, ki taimaka ki wani abun, wallahi santa nake yi sosai har cikin raina." Umma ta maka masa wata harara ta ce, "Shi ma Lamidon da ya amsa yana son ta zai aure tan, na san ba dan Allah ya yi ba ato." Yarima ya shiga tunani. Kai ya dafe don kan nasa ke bugawa, dole ne ya samo mafita akan Mahabub, domin irin kalaman da ya ji tana watsa masa na soyayya tabbas su yake muradin ya ji wataran ta gaya masa. To shin ta wace hanyar? Ta yaya? Ya kasa samo amsar tambayar domin kansa ya kulle, dole sai ya nutsu. Umma ɓacin ran abin da Yarima ya zo mata da shi bai sa ta sami nutsuwa cikin ranta ba, tabbas dole ne ta samu mafita a kai rana zafi inuwa kuna. Kenan wannan domin wannan shine ana wata ga wata can hukuncin da sarki ya yanke na baiwa Lamido sarauta na cin ta a rai, sai ga Yarima ya zo mata da wani batu wai yana son kuyanga. To ta wace hanyar ma zai same ta? Alhalin Lamido ya karɓa, kowa ya shaida. Hakan lokaci kawai ake jira. Yarima ya ɗago da kansa, ya ga mahaifiyarsa ta haɗa kai da gwiwa, ya sauko kasa, ya kama kafafunta yana faɗin, "Umma, ki taimake ni, ki je ga mai martaba, ki neman min yafiya, sannan ki faɗa masa batuna na karɓar cikin kuyanga da zan yi. Ki ce na yi nadama, sharrin shaiɗan ne, ina santa, ya daina fushi da ni." Wani dunƙulelen abu ne ya tsaya wa Umma a maƙoshi na takaici da bakin ciki. Take jin kalmar nan da yake furtawa na son kuyanga da yake faɗa mata. Yana yi domin ita ji take yi tana kara tsanarta ma tun da ita ce ta zamo silar rushewar burinta a yau. Ta yi nadamar amincewa da ta yi tun farko da ya tafi da ita ƙasar waje. Ta san da bata yarda sun tafin ba, da tuni hakan bata faru ba, tun da gashi akan Yarima ya kita yaki cikin ne Lamido ya shirya manakisa ya karɓa don a bashi sarauta, kuma an bashin kamar yadda suke so, kuma ba za ta taɓa bari su ji daɗin yin mulkin ba in dai da ranta, sai ta zame musu masifa a cikin gidan. Wannan tunaninta ne. Umma dai ta ga Yarima da gaske yake yi domin shirin kuka yake mata akan bukatarsa. Dabara ce ta faɗo mata ta ce masa, "Kwantar da hankalinka Shalele, zan san abin yi a gun takawa." Ya ce, "To, A gun Zinatu fa ta haɗa rai ya marairaice mata. Ta ga dai da gaske ne lamarin nasa, sai ta hau tunanin anya kuwa ba wani abin aka yi wa ɗan nata ba, mutumin da ya yi abu futuk kuma cikin 'yan kwanaki sai ya haukace a kai. Lamarin Allah ne fa Umma, Allah ya kara, in ji masu son kuyanga waɗanda suka tsane ɗan naki. Ta kama hannayensa ita ma cikin marairaita ta ce masa, Yarima, kai ɗa ne, ɗan fari, abin so a duk wani gidan sarauta. Bai kamata ka lanjare akan son baiwa ba, ka fi ƙarfin auren kuyanga. Ajinka da kimarka da izzarka na ɗan sarki zai ragu in har ka auri kuyanga. Ina so ka yi haƙuri ka barta, ni da kaina zan samo maka ko a cikin gidan sarautar mu ne. Akwai mata masu kyau a dangina, mahaifina kafin ya mutu ya yi sarki, yanzu babban yayana shine sarkin garinmu. Ka san da haka, babbar masarauta ce da tafi wannan. Muna da mata kyawawa, 'yan boko, wayayyu, sai wacce ka zaɓa, babu mai kinka. Wallahi kana da cikar ɗa namiji, kai ɗin gwarzo ne mai tattare da mazantaka, ga ka kyakkyawa, ka fi Lami da kyau da kwarjini. Me naka na damuwa da baiwa alhalin kafi ƙarfinta? Shi ɗin da ya ce a bashi ita ya aura, ka bar su, dama da ita ya dace. Yarima ya kwaɓe fuska ya ce, Umma, ba za ki gane ba ne. Ta ce, ta ya kuwa zan gane bayan ka ki amsar batuna? Da ya ga da gaske take yi ba za ta sako ba, sai ya rushe mata da kuka. Ya san lagonta ne, ba ta son damuwarsa balle ganin hawayensa. Nan take kuwa ta ruɗe ta ce masa ya yi shiru, za ta duba lamarin, ya je zuwa gobe kafin ta san abin yi. Yana fita ta aika aka nemo mata Jakadiya. Jakadiya na zuwa ta gurfana a gabanta. Gaisuwa take yi uwar ɗaki, gaisuwa nake yi uwar ɗaki na, barka da warhaka, gani cikin ladabi, me zan miki? Na san buƙata ce babba ta sa kike kira na. Umma ta gyaɗa kai ta ce, tabbas kuwa Jakadiya, domin Yarima ya zo min da banzan zance, wai yanzu shi kuyanga yake so kuma ya amince da cikin jikinta nasa ne. Jakadiya ta dafe ƙirji ta ce, wannan abu bai daɗin ji ba, kamar wanda aka yi masa surkulle. Umma ta ce, maza ki je ki shirya ki je min gurin Gogal matsafiya, ki ce ina so a cire masa san yarinyar cikin kwana ɗaya. Da sauri Jakadiya ta ce, an gama uwar ɗaki na. Umma ta kawo kuɗi ta bata. Jakadiya ta fice da sauri, amma kafin ta nufi gurin matsafiyar tasu da ke bayan gari, sai da ta faki ido ta shige sashin mama, ta kai musu gulmar wai ga Yarima can ya rikicewa mahaifiyarsa, wai shi kam yanzu kuyanga yake so kuma ya amince cikin jikinta nasa ne. Fatu da mama sun yi mamakin wannan abu, sun kuma ɗauke shi a renin hankali Yariman ya zo da shi, sun san kuma takawa ba zai ɗauka ba. Yo, mu ma ba ɗauka za mu yi ba, balantana a kai ga takawa. Jakadiya tana isa cikin dajin ta ta shiga cikin ko tsoro babu. Jakadiya tana isa cikin dajin ta ta shiga cikin ko tsoro babu a tare da ita, haka har ta zo gindin wani tsauni, ta haye dab dab dab, ta nufi wata babbar bishiyar kuka da ke kan katon dutsen. Tana isa ga bishiyar sai ta cire takalmanta ta tsaya gaban bishiyar tana faɗin, gafaran ku dai manya da ƙanana na fadar Gogal, ga jaririya ta zo neman taimako da cin albarkaci, a yi min iso gurin Hikima Mandiya, shugabar matsafa. Wani kuka ta ji yana tashi na muryoyin yara daga cikin bishiyar. Ta yi ta ji har na tsawon minti 30, can kuma ta ji shiru, sai kuma ga amsa kuwa babbar murya tana faɗin, sanninki da zuwa hatsabibiyar Jakadiya ga mandi mai haɗa wanda ta so. Jakadiya ta haɗe yawu domin kirarin nan bai mata ba, ta saba yi mata shi. Barkanki da isowa Gogal, cewar Jakadiya. Gogal da ba a ganinta sai jin muryarta ta jikin bishiyar ta ce da Jakadiya, na ji zuwanki, an gaya min tun kina farkon daji, na san me ke tafe da uwar ɗakinki ta aiko akan a cire wa ɗanta sanda yake wa kuyanga daga zuciyarsa ko? Jakadiya ta ce, eh ƙwarai hakan yake. Jakadiya ta ci gaba da cewa, hakan da ta tsara ni kuma in cance salon abun ya zamo A maimakon an cire masa son yarinyar, sai dai ma a kara masa don ya azabtu sosai. Ya kasa sakat, ya shiga damuwa a kanta sakamakon yanda ya saka yarinyar a damuwa. Wata bunsurar dariya aka sheƙe da ita daga jikin bishiyar kukar. Daga can kuma aka ce da Jakadiya, ko baki faɗa ba hakan za a yi, domin ba zan iya cire wannan soyayyar da ke ransa ba. Na duba na ga ajiyar Allah ce, ban isa in girgiza ta ba, don haka zan kara da ɗora aikinki da kike buƙata, domin ni ma a yanzu zan rama. Domin ni ma a yau ne zan rama abin da Yarima ya taɓa yi wa jikata. Ya fita rangadi suka haɗu a hanya. Yarima ya buge min shi da doki ya faɗi, ko kallon shi Yarima bai yi ba har ya suma a gun. Jakadiya ta hau gyaɗa kanta. Tana mamakin jin wannan labari na Gogal, duk da ta san zai aikata ɗin. Jakadiya ta hau godiya tare da ajiye kuɗin da uwar ɗakinta ta bata a gindin bishiyar, ta miƙe da niyyar tafiya, sai ta ji ana mata magana da muryar tsohuwa ta jikin bishiyar. Ke ma ki bi lamarinki na gidan nan a sannu, domin a irin zaƙewar da kike yi wataran za ki karɓi kashinki a hannu, domin akwai abin da za ki aikata zai ja miki babban aiki da kuma da na sani. Ha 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 ha. Aka rufe da katuwar dariya. Jakadiya na ƙyarma ta ce, a taimaka a gaya min ko menene wannan abu da zai ja min da na sani don in kiyaye. Dariyar dai aka ci gaba da yi mata, babu wani ƙarin bayani. Tana kallo kuɗin da ta ajiye ya ɓace sun ɗauke. Dip ta ji an mata, ta san ba kuma za su kara ce mata kanzil ba, shi yasa ta fita da baya kamar yadda ta saba. Can ko ɗaya ɓangaren, Yarima yana kwance akan makeken gadonsa yana ta juyi a kasa, controlling ɗin kansa akan soyayyar kuyanga da take azabtar da shi a rai. Hotonta ke masa gizo a lokacin da yake kanta a time ɗin suna Turai. Tabbas yanda take da tarin baiwa ba zai iya barinta ba, sai ya yanda ya yi ya mallake ta, ba zai taɓa barin Lamido ya aure ta ba. Can kuma sai ya miƙe da sauri, a yau sai ya ganta ko ta halin kakane, ko da zai karya billinsa ya shiga cikin gidan bayin, ba zai ji wani abu a ransa ba, santa ne ya ja. Ya zira kaya a jikinsa, dama daga shi sai gajeren wando da singlet. Ya fito farfajiyar gidan ya tsaya yana karewa kowa da ke wucewa kallo, duk wanda bai wuce ta kusa da shi ba sai ya kawo masa gaisuwa. Da ka kawai yake amsawa. Sarkin gida ya hango a gurin ajiyar dokuna yana baiwa wani farin doki ta Lamido. Amin, sarkin gida ya hango a gurin ajiyar dokuna yana baiwa wani farin doki da Lamido ke fita da shi abinci. Matsawa ya kusa da sarkin gidan tare da kwalla masa kira, da sauri ya bar abin da yake yi ya taho gurin Yarima. Ya miƙa gaisuwa tare da tsayawa cikin ladabi a gefen Yarima yana jiran abin da zai ce masa. Matsawa ya yi kusa da sarkin gidan tare da kwalla masa kira, da sauri ya bar abin da yake yi ya taho gurin Yarima. Ya miƙa gaisuwa tare da tsayawa cikin ladabi a gefen Yarima yana jiran abin da zai ce masa. Yarima ya ce, sarkin gida, ina so ka je ka kira min kuyanga Zinatu. Sarkin gida ya ce, tana tare da Mahabub a can bayan gamji da suka saba zama. Yarima ya daka masa tsawa ya ce, to in tana tare da wani ba za ta zo ba ko yaya? Shi wani ya fi ni ne? Mijinta ne ko waye ɗinta? Sarkin gida ya hau faɗin, ka yi haƙuri, ba nufi na kenan ba, sanar maka na yi dai ba ta gida. A gajarce bari a je can a kira ta. Ya tafi da sauri inda ya san zai same ta. Yarima ya hau cizar yatsa jin wai tana can tare da Mahabub. Tabbas dole ya ɗau mataki akan wannan bawan da zai kawo masa tsaiko. Yana nan har lokacin da sarkin gida ya dawo tare da ita tana biye da shi, sanye take da zurmemen hijab har kasa. Ya ringa kare mata kallo na yadda take tafiya a nitse kanta a kasa. Gabanta ne yake faɗuwa domin bata san da me ya zo mata ba. Tana zuwa gare shi ta gaida shi tare da tsayawa gefe kanta a kasa. Yana murmushi ya ce, Zinatu, ɗago kai ki kalle ni. Gani a gabanki da kokon barata. Na zo neman yafiyarki ne akan laifin da na aikata miki. Na yi nadama kuma na karɓi cikin jikinki domin tabbas ɗana ne ko ‘'yata za ki haifa, jinina ne. Ina son abuna.
Ki kwantar da hankalinki, ki saki kowa, ki kama ni domin rufuwar asirinki. Ta ɗago da sauri ta kalle shi ido cikin ido, a yau Allah ya ɗauke mata shakkarsa, ta ce masa, ai asirina ya gama rufuwa a tun lokacin da ka buɗe shi, Allah ya nufi ɗan uwanka da rufe shi, kuma abin da ya yi min ba zan taɓa mantawa da shi ba, ba kuma zan ki shi ba, na amince da shi zan aura. Da sauri ya katse ta. Kina nufin ki ce kina son Lamido? Ta girgiza kanta. Zan auri Lamido saboda halaccinsa gare ni da muhimmancinsa a gona da gun abin da zan haifa, sannan ba zan bijire ba. Ina ganin kima da daraja ta mai martaba, amma so ɗaya tak Mahabub na baiwa shi. Kamar ta watsa masa wuka a makoshi ya ji batun nata, especially da ya ta ambaci Mahabub take so. Tabbas Zinatu ta canza. Yaushe ta yi baki haka, yaushe ta san ta gaya masa magana tsararo babu taunawa, tabbas babu musu. Mahabub ne zai kintsa mata komai a kansa tunda suna tare, ya san gunsa ta taho kuma sai ya yi maganinsa. Ya dube ta duba na tsanaki ya ce, na yi alkawarin sai na raba zuciyarki da soyayyar bawa mara amfani. Ta ce, a gunka ne bai da amfani, amma a gona yana da amfani. Tana gama faɗin haka ta juya ta tafi abinta. A yanzu ji take komai za ta iya gaya masa tunda ya zub da mutuncinsa a gunta. Ya daɗe tsaye yana kallon ta har ta kule zancenta na masa yawo a zuciya kamar ta daɓa masa wuka haka ya ji. Tabbas a yau ba sai gobe ba zai yi maganin Mahabub, shine sila na komai da ta yi masa a yau. Kafin ya bar gurin sai da ya yanke shawarar abin da zai yi wa Mahabub. Wasu ya faɗawa ya samu guda amin, wasu fadawa ya samu guda biyu da suke girmama shi, ya fito su suka taho da sauri suna zuwa ya ce musu, wani aiki zan baku mai tattare da hatsari, amma za ku samu abin alkhairi mai tsoka. Suka yi farat suka ce, in dai za mu samu matsayi a gunka da kuma abin duniya kowane iri ne za mu yi. Yarima ya ji daɗi ya gyara tsayuwa ya ce, na san za ku iya, da ganinku an ga jarumai, wani bawa nake so ku kashe a daren yau. Ya yi shiru yana so ya ga wani action za su yi ko za su firgita, sai ya ga saɓanin hakan. Ko gizo ba su yi ba, da alamun za su iya abin da ya fi hakan ma, dama da ganin su tantirai ne. Ya ci gaba da faɗin, da zarar kun kashe shi zan ba ku gida a cikin gari, zan ba ku kuɗi har naira miliyan 1 duk ku raba, amma ku zama masu sirri. So nake da safe a tashi da kukan mutuwarsa. Suka ce a tare, an gama ranka ya daɗe. Ya ce, ku tafi ku jira zuwa dare da za ku aikata hakan. Sai kun yi, na tabbatar zan ba ku abin da na alkawaranta muku. Suka ce, to shikenan ranka ya daɗe. Suka tafi, shi ma ya juya ya shige ciki. Ita ma jakadiya da ta ji komai akan kunnenta ta juyo ta koma inda ta fito, tana gyaɗa kai mamakin abin falranta. Lalle Yarima ya zama sakadari a cikin gidan sarki. To fans, mu jira zuwa safe mu ga ikon Allah, mu kasa, mu tsare, mu jira mu ga ya za ta kaya. Na kuɗin Salma, ni dai ban da amsa bal da in ce muku kuma ɗaura kawai. Kuma je zuwa. Kwana jakadiya ta yi tana tunanin abin da kunnenta ya jiye mata akan abin da Yarima ya sa a yi wa Mahabub. Tabbas in dai suka aikata hakan sai ta tona asirinsu. Da gaggawa wata zuciyar ta kwaɓe ta. Ke kin san ko abin da kika faɗa Yariman za ki tona wa asiri? To ki tabbatar in dai kika faɗa sunanki matacciya ke ma ko kuma korarriya a gidan sarki, domin Yarima da mahaifiyarsa ba barinki za su yi ba. Ta tuno yadda mahaifiyarsa ke ji da shi da sangarta shi da gudun ɓacin ransa. Ta tuno rashin mutuncin Yariman, sannan ta tuno yadda za a yi ta bibiyar ta ana neman cikakkiyar shaida daga gare ta da zarar ta tona asiri, domin dole ne sai ta kawo shaida. In ko bata kawo ba za a hukunta ta a kuma kore ta a gidan. Dama Umma ce ta ɗaukake ta a gidan. Da ta ga jan bakinta ta yi shiru, da ta ga jan bakinta ta yi shiru ya fiye mata alkhairi, sai ta ja komai ta sa a gefe don ya fiye mata kwanciyar hankali. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, domin a ɓangaren bayi sun tashi da shi.
Kuyanga da Zulaihat suna kwance da sassafe ihun da suka rinka jiyowa da koke-koke a gidan shi ya tashe su a firgice. Zulaihat ta ce, ta ina? Zulaihat ta ce da ita, mun shiga uku, wannan ihun kuwa na lafiya ne? Kuyanga ta ce, ba lafiya fa gaskiya. Tashi mu leƙa ko? Suna fitowa bakin ƙofarsu sai suka hango dandazon mutane a sashin maza. Sun taru gefensu kuma mata ne, tsoffi da yaran matasa suna ta kuka. Zulaihat ta ya fito wata yarinya Laminde da bata fi shekara 10 ba, 'yar aikin Ustaz Habib. Laminde tana goge hawaye ta iso gare su, Allah sarki wannan kenan. Kai kai kai, to ni ma ina hawaye zan bar ku sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗan Salma, ku huta lafiya.